Labari da ɗumi sa, an sace mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara a jihar Katsina. Jaridar Daily Trust dai ta rawaito wannan labarin da ɗumi sa, kamar yadda labarin yake cewa an sace mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara, wanda aka fi saninsa da Rarara, Hajiya Halima Adamu. An sace ta ne a gidanta da ke ƙauyen Kahutu na ƙaramar hukumar Ɗanja a jihar Katsina, kamar yadda majiyoyinmu suka shaida mana, ji jaridar ta Daily Trust. A cewar majiyar, 'yan bindigan sun yi dirar mikiya ne a ƙauyen da misalin ƙarfe 1 na dare, sannan suka sace dattijuwar. 'Yan bindigan sun lallaɓo ne a ƙafa, ba su yi harbi ko da sau ɗaya ba har suka gama wannan aika-aika nasu. Mahaifiyar Rarara bata musu wata tarjiya ba, ta miƙa wuya suka tafi da ita. Duk da dai akwai mutane da yawa a cikin wannan gidan, amma 'yan bindigan ba su ɗauki kowa ba, iyaka mahaifiyar Rarara kawai suka ɗauka, kuma ba a yi ƙoƙarin wani bin su ba saboda suna narke da muggan makamai. Majiyar ta Daily Trust ya ci gaba da cewa ina ganin sun ajiye mashinan su ne a can wani wuri mai nisa, sannan suka tako da ƙafa zuwa ƙauyen. Mu da yanzu fatan mu shine da fatan dattijuwar nan za ta dawo cikin ƙoshin lafiya, saboda tana taimaka mana a wannan ƙauye sosai. Ɗanta Rarara mutumin kirki ne ƙwarai, saboda a dalilinsa wannan ƙauyen ya samu ci gaba sosai. Wakilin jaridan ya ce ya iyakan ƙoƙarinsa domin ya samu Dauda Kahutu Rarara a waya, amma wayansa ta yi ta ringin bai ɗauka ba. To Allah ya kyauta, za mu ci gaba da bin diddigin wannan labari.